Akan bayani akan zazzaɓi, domin za ku ga da ban fiye abin da ya shafi typhoid, malaria magana a kai ba, amma gaskiya na bana daban ne. Idan kun lura da mutum ya fara wannan zazzaɓin, sai ya ɗau lokaci yana yi, sai ya ɗau dogon lokaci, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. To dole ne sai an kawar da abubuwan da suke jawowa, sannan mutum ya samu treatment wanda ya kamata. Musamman abu biyu, cutan ɗan Najeriya dai bai wuce typhoid da malaria, saboda me? Sauro da ya yi mana yawa da kuma rashin ingantaccen ruwa da mutane suke amfani. To a wannan lokacin za a ga zazzaɓi yana yin zafi, wanda wasu yakan kai su ga ƙarin ruwa ko ƙarin jini. To lallai yana da kyau da ka fara wannan zazzaɓin ka je kai treatment, ka ziyarci asibitin da ke kusa da kai domin sanin yawan matakin da typhoid ya kai a jikinka ko malarian da yake jikinka. Ba lallai ba in ce sai kun yi kawai maganin asibiti ko wani abu, amma nakan ziyarci, nakan ba da shawarwari a je a yi treatment. Don ni kaina da ciwon ya kai wani mataki, sai da aka yi mun ƙarin ruwa. So za a ga a wannan lokaci ruwa yana saurin ƙarewa a jikinmu, to yana da kyau mu ba da wani abu da zai taimaka mana insha Allahu. So daga cikin abin da hibiscus, soɓo yake yi, yana taimakawa wajen ƙara karsashi na ruwa na jikin ɗan adam. A tafasa shi a sha shi, ko a sha shi yadda ake shan zoɓo. Idan kuma za a iya tafasa shi da kanumfari, la ba'asa, ka kimanta shi kawai. Wannan zai taimaka maka daga ƙarewar ruwa da ake samu na jiki. Wannan shi ne. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.